Sai babban sa ya ce, ba kwa gani har wani kallon hadarin kaji ma yake mana? Kila yana yi mana dan wani gani gani ne. Iliya ku lalle a kaikaice ba a yake yi musu. Ya sunkuyar da kansa ya ce, haba samari, tsofai tsofai da ni, gani ganin me zan yi muku? Ba ni da komai sai 'yan kuɗin guzuri fan 100. Wannan ɗamarar ta zinariya da kuke gani duka duka kuɗinta bai fi fan 500 ba. Riga ta kwa tsohuwa ce, kuɗinta ba zai shige fan 3,000 ba. Takalma na da hulata kuɗinsu da kyar zai fan 10. Waɗannan likafin da kuke kallo tsohuwar azurfa ce, jauharin da aka lillika musu shi ke sa kuke ganin su kamar wani abin ƙwarai, kuɗinsu fan 1000 ne kawai. Siddina ko da yake na ƙarfe ne ba zai wuce fan metan ba. Dutsen nan da ke bisa kan doki na kuwa kun dai san darajarsa, ba shi da wani amfani sai dan ya ƙara dokin gani idan dare ya yi. Dokin kuwa ba shi da wani amfani in ba a wurina ba. To me zai sa ku tare ni? Ni ba ni da komai, ina roƙonku ku ƙyale ni in wuce. Yan fashi suka ce wa Iliya, tunda muke tare mutane ba mu taɓa samun sakare mahaukaci kamar ka ba. Babban sai ya ce su kama Iliya. To a kusa da wani ƙaton itace ko suke tsaye wanda ba ka masa duk wurin. Da ganin jama'an nan ta yunƙuro za su kama shi, sai ya ya zaro kibiya ya dubi ƙaton icen nan ya saka masa. Itacen nan ya ratattake ya faɗi rica kamar dai tsawa ce ta faɗa masa. Ƙarfin iskar faɗawar iccen nan da ƙarar faɗuwarsa ta sa 'yan fashin nan duk suka faɗi ƙasa su. Da suka farko sai babban su ya ce Iliya, mun yadda kai ne shugabanmu, muna roƙonka ka zauna tare da mu, ka zama babbanmu. Muna da dukiya zinare da azurfa da lu'ulu'u da jauhari da tufafi iri-iri, ga kuma dabbobi. Duk yawan muka taru ko mun shekara 10 ba za mu iya gama ƙidayar zinare da ke gare mu. Mun yadda ka ɗebi duk abin da kake buƙata, mu dai ka zama shugabanmu. Iliya ya dariya ya waƙar nasara irin ta mayaƙa. Sa'an nan ya ce, ‘'yan uwana, ba na so in wahalar da kaina don tsaron dukiya ko kiwon dabbobi. Ni buƙata ta in yawo cikin duniya in yaƙi. Dukiya kuma da dabbobi, tajirai da makiyaya su tsare. Na gode muku ƙwarai, sai wata rana. Suka yi bankwana, ya karya linzami ya koma da baya, ya zo wurin dutsen nan na mararraba mai rubutu daga gefen inda aka rubuta wanda ya bi hanyar da ta miƙe totar zai haɗu da mutuwarsa. Sai ya rubuta, ni Iliya ɗan mai ƙarfi na bi hanyar nan da ta miƙe amma ban gamu da mutuwata ba. Daga nan ya karya linzami ya bi hanyar da ta nufi hagu inda aka rubuta za a samu mace. Ya ta tafiya. Bayan kamar kwanaki biyu yana tafiya, ran nan sai gashi ya tunkari wani irin gida mai ban mamaki. Shi dai ya fi girman gida amma bai kai gari ba. Ginin gidan duk an yi shi ne da wani irin farin ƙarfe, sai ƙyalli yake kamar madubi. Rufin gidan kuma shi kansa da zinare aka yi, ga tagogi kuma na madubi, kowace an sa mata labule iri daban. Akwai furanni iri-iri kewaye da gidan, akwai kuma lambu cike da kayan marmari. Iliya bai tsaya ba sai ta samma ƙofar gidan. Tun kafin ya kai sai ga 'yan mata 40 kowace ta ci ado, daga kayan gwal sai tufafin farin siliki sai alharini sun fito taryarsa. Suka kewaye shi suna yi masa maraba har suka iso ƙofar sarauniya. 'Yan matan nan suka riƙe masa siddi ya sauka, aka faɗa sarauniya. Jim kaɗan sai ga sarauniya ta fito. Iliya ya dube ta da kyau, yaga tun da yake yawo cikin duniya bai taɓa ganin mai cikakken kyawun halitta kamar ta ba. Irin tufafin da ke jikinta sai wanda ya gani. 'Yan mata biyu suna biye da ita daga baya suna gyara mata tufafinta da ke jan ƙasa. Gashin kanta kuwa har bisa diga-diganta. Da zuwa ta rungume Iliya da murna ta sumbace shi, ta kama hannunsa suka nufi cikin gida, sai ka ce wadda ta ga wani tsohon masoyinta.
Aka kai Iliya cikin wani irin ɗaki na hutawa shafaffe da zinare, kowace kusurwa kuma an kafa mata sham'a. Ƙasa kuwa an bi duk an shimfiɗa darduma da kilisai iri-iri, ga kujeru waɗanda in ka zauna su zauna, idan kuma ka kwanta su kwanta. Akwai teburi a tsakar ɗakin na farin ƙarfe, an rufe shi da zani na farin siliki. An jera abinci da na sha iri-iri. Waje ɗaya kuma ga wurin wanke hannu, ga sabulu da tawul a rataye. Suka zauna kan kujeru, ga teburi na a gabansu. Suka shiga shaye-shaye da ciye-ciye waɗanda Iliya bai taɓa sanin su ba. Tana yi masa gaisuwar maraba da murya mai taushi. Duk abin nan Iliya sai kallon ta kawai yake, yana lura da irin abin da take nufin ƙulla masa. Gaskiyar Iliya, ashe matar hila ce kawai, tana yi masa hila ne don ta zambace shi. ‘Yan fashin nan su ne suka ajiye ta, suka gina mata wannan katafaren gida, suka samo ‘yan mata don su riƙa yi mata aikace-aikace, suna kuma taya ta zama. Duk faɗin gidan ko ba namiji ko ɗaya. An shirya shi sosai yadda duk wanda ya zo gidan nan, ko sarki ko attajiri ko malami ko jarumi, lalle zai halaka. Abin da ya bari kuma ya zama ganiman matan nan da 'yan fashin nan. Akwai wani ɗaki wanda aka shirya musamman, wanda na ake halaka duk waɗanda suka je. An ƙawata ɗakin ƙwarai da gaske, an sa kayayyaki iri-iri masu tsada. Akwai gadon ƙarfe wanda aka yi wa shafan zinare, ga kilisai da barguna ko'ina an cika ɗakin da su. Matasan kai kuwa ko'ina an jingine. Akwai kwalaba ta turaren wardi daga ƙololuwar ɗakin a rataye, an huda bakinta tana ɗiga kaɗan-kaɗan kan gadon. Kuma ga fitilu masu haske a kowace kusurwa. Gadon nan yana bisa wani ƙaton shishshike ne na ƙarfe wanda ke juya shi ko'ina. Ga zannuwan gado masu tsada an rufe shishiken nan yadda ba za a gan shi ba. To dabarar kashe mutanen duk a wurin gadon nan take. Akwai wata ƙatuwar rijiya daga ƙarƙashinsa kamar girman ɗaki daga can ciki, zurfinta kuma ya fi gaba 300. An rufe bakinta ruf da shimfiɗu. An shirya gadon yadda idan mutum ya kwanta har gadon ya rabu da bangon nan na ɗakin, to sai ya kife mutum ya faɗa cikin rijiyar. Sa'annan kuma gadon ya koma yadda yake. Duk abin nan Iliya kamar ya sani. Da su Iliya suka ƙare cin abinci suka shiga hira. Tana ba shi labarin duniya, shi kuma yana faɗa mata waɗansu labaru irin waɗanda ya kamata ya faɗa mata. Sai riƙa yin gyangyaɗi da ganga kamar yana jin bacci. Sai ta ce da Iliya ya kamata su tafi ya kwanta, don ga alama ya gaji. Iliya ya ce to da kuwa na so. Ta shige gaba ya bi ta har suka shiga ɗakin nan inda rijiyar take. Ta ce masa ga gado, kwanta ka huta, ai ka wahala. Har za ta fita sai ta ce masa ab, yau ko ana sanyi-sanyi, sai ka matsa daga can kusa da bango, akwai murhun wuta daga cikin wancan ɗakin da ke game da wannan, za ka ji ɗumin wutar ka gasa jikinka don ka ji daɗin barci ma. Iliya ya ce ai ba na so in cika barci saboda kullum dare na kan fita waje in duba dokina. Kafin ta juya sai wuf ya fusgo ta ya jefa bisa gadon, ya danna wajen bangon nan inda ta ce shi ya kwanta. Ko kafin ta yi ƙara gadon ya tuntsire ya kifar da ita ta faɗa cikin rijiyar. Shi ko sai ya tsalle waje ɗaya, gadon ya koma inda yake. Da ya ga haka sai ya koma waje ɗaya kwanta ya ta sharar barcinsa. Da gari ya waye Iliya ya fito ya kira 'yan matan nan da fuska murtuke ya ce ku kawo min makullin ɗakin nan na ƙasa. Saboda tsoro da ruɗewa ba su tsaya wata wata ba sai suka kawo masa. Ya ce su nuna masa wurin da ake buɗewa, suka nuna masa. Ya ga ashe waɗansu irin manyan ƙarafa ne kamar azaru da su aka yi ƙyauren. Ya fusata ya watsar da mukullan, ya sa ƙafa ya ɓalle ƙyauren ya shiga. Ya tarar da mutane jingim suna zaune a cikin rijiyar ba ko shimfiɗa. Waɗansu suna kuka, waɗansu suna ta salati, waɗanda suka daɗe ƙwarai suka saba suna ta waƙe-waƙe. Kuma kusa da su Ga gawa waɗanda suka mutu. Waɗansu sun bushe, waɗansu kuma ɗanyu suna ta wari. Iliya ya daka musu tsawa ya ce, ku fita, kowa ya san inda ya yi. Nan da nan sai wuri ya ruɗe, suka tashi a gigice da rawar jiki. Wannan ya ture wannan, wannan ya ture wancan, suna ta fita. Kowanne ya fita waje ya ga hasken rana, ko waiwaya baya yi, balle ya tsaya ya dubi inda zai nufa. Sai ba zama kawai ya nufi inda ya sa gaba. Sai kaga sarki ya tattara buje ya soke ya sheƙa da gudu, bai san ko wajen ma da yake nufa ba. Jarumai ran nan babu ko ta da hannu balle a tuna da kayan faɗa. Daga nan sai Iliya ya samu waɗansu ƙosassun dawakai guda uku. Ba sa komai a turke sai harbin iska. Ya kamo matan nan ya sa sarƙa ya ɗaure hannayenta, ya ɗaura wa doki guda, ya kuma ɗaura kowace ƙafa da sarƙa ya ɗaura ga doki guda. Kana ya buge su suka watse gaba ɗaya, kowanne ya nufi wurinsa daban. Shi ko sai ya kau da kai don kada ya ga irin mutuwar da za ta yi. Sa'an nan ya shiga gidan ya kwashe duk dukiyar da ke ciki da duk abubuwan da ke da amfani ya raba, ya aike wa kowane mutum da aka yi wa makirci ya faɗa cikin ramin. Amma shi ko allura bai ɗauka ba. Ya kuma watsa duk 'yan matan da ke cikin gidan, ya sa wa gidan wuta ya ƙone shi, ya kama dokinsa ya hau ya koma wurin dutsen nan na Mararaba ya sake rubuta, ni Iliya ɗan mai ƙarfi, na bi hanyar da ta nufi hagu amma ban samu mace ba. Daga nan ya tsaya lokaci mai tsawo, sa'an nan ya ce, duk na bi hanyoyin nan biyu amma ban samu abubuwan nan da aka ce ana samu ba. Bari kuma in nufi wadda ta nufi wajen dama, ko kila na samu abin da aka ce. Iliya ya kama hanyar da ta nufi wajen dama, ya yi ta tafiya har ya iske wani kurmi. Bayan shi kuma ya ƙetare wani kwari mai zurfi. Da ya wuce wannan kwarin sai ya iske waɗansu ramuka manya-manya kamar rijiya wajen guda 100, duk ciccike da zinare da azurfa da jauhari da lu'ulu, sai ɗaukar ido suke tal tal tal. Daga gefe guda sai ga an rubuta, wannan dukiya duk ta Iliya ce. Shikenan sai ya sauka ya bi ramin nan da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ya ga irin tarin dukiyar da ke cikin kowanne. Ya yi mamaki matuƙa, ya kuma rasa yadda zai yi da ita. Ya ga ko mutum 1000 suka kwana 1000 suna aiki a wurin ba za su iya ɗebe rabin dukiyar ba. Ya tsaya ya yi tunanin abin da zai yi. Sa'an nan ya hau dokinsa ya koma birnin Keb ya faɗa wa Waldima. Ya ce kuma yana son mutane 1000 waɗanda za su yi aikin tonar wannan dukiya. Nan da nan aka shirya masa su, suka tafi wurin suka kama tonar dukiya, suka yi ta aiki ba dare ba rana har kamar wata 3, amma ko rabi rabi ba su ɗebe ba. Iliya ya sake koma wurin Waldima ya samo waɗansu mutum 1000, suka haɗu suka shiga aiki. Da suka kwana kamar 50 gaba ɗaya suna aikin ba su ƙare ba, sai suka kwashe iyakar abin da suka haƙo suka kai birnin Keb. Iliya ya danƙa duk dukiyar ga Waldima, ya ce ga ta nan a ɗiba a yi masallaci, sauran kuma a raba gajiyayyu. Shi baya buƙatar ko da allura daga ciki. Waldima ya sake shirya wata dina wadda tafi duk wadda ya taɓa yi a baya saboda murnar dawowar Iliya da kuma irin taimakon da ya bayar ga gajiyayyu da mutanen gari. Sarki ya aika wa manyan mutanen ƙasa da tajirai da sarakuna duk suka taru, ya yi shagali har ya riƙa raba kyautar kaya da kansa. Don murna a ran nan duk 'ya'yan sarakunan da suka halarci wannan taro sai da Waldima ya ba kowannensu sarautar wani gari ko wani ƙauye. Tajirai kuma ya ba su manyan riguna, jarumai kuwa ya ba su dawakai da sulkuna da kayan faɗa. Da ya zo kan Iliya, saboda ya san ba wani abin da zai bashi ya biya shi, sai ya kawo wata riga mai kama da alkyabba ta fatar zaki wadda aka yi wa ado da fatar damisa ya bashi. Wannan ita ce shaida shi ne babba daga dukkan jarumai. Iliya sun koyar da kai ya amsa, ya yi godiya da murna. Bayan an jima sai Iliya ya tashi tsam ya tafi wajen masu dafa abinci, yana riƙe da kyautar da sarki ya masa. Ya cira ta sama ya ce, yadda na ɗauki wannan alkyabba da Waldima ya bani don girmamawa, haka zan ɗauki babban maƙin nan nasa in kashe shi, in kama dukkan ahalinsa. In Allah ya so sai ya zama ƙarƙashin mulkin Waldima.
To cikin madafa abincin na akwai wata mace makira. Nan da nan sai ta ruga wurin Waldima ta ce masa, ga jarumin nan can a madafi yana cewa sai ya kashe ka, ya kashe dukkan zuriyarka. A lokacin kwagiya ta riga ta ratsa shi, sai tangaɗi yake. Ya ce wa jaruman da ke wurin su tafi su kamo Iliya, su tafi da shi kurkuku. Irin kurkukunsa kwarami ne akan haƙa mai zurfi kamar rijiya, faɗinsa kamar ɗaki, ciki ake sa mutum a rufe kamar kabari. Iliya ya dubi jaruman na ya murmushi kamar wanda ya ga 'ya'yansa. Suka durƙusa duk gaba ɗaya suka ce suna roƙonsa arziki ya taimake su ya fidda su daga fushin sarki kada ya kashe su. Suka roƙe shi ya yadda su tafi da kansa har wurin da sarki ya yi umarni. Amma daga can su bar shi ya tafiyarsa. Su kuma sai suka koma suka ce Waldima sun aikata abin da ya umarce su. Iliya ya dariya ya ce, haba yara, ai na fi gaban haka, amma saboda roƙona da kuka yi zan yi kamar yadda kuke so. Ya shige gaba suka bi har wurin da sarki ya ce. Amma da suka ce Iliya ya tafiyarsa, sai ce shi ba zai tafi ko ina ba, sai dai su haƙa rami su rufe shi kamar yadda aka umarce su. Suka yi suka yi, ce lallai sai dai su haƙa rami ya shiga su rufe. Da suka ga ba yadda za su, sai suka haƙa rami ya shiga, suka mai da itatuwa da ƙasa suka rufe bakin ruf. Suka tafi wurin sarki suka faɗa masa sun gama aikinsa. Waldima ya ta gode musu har ya kawo kyauta mai yawa ya ba su. Bayan da aka watse, sai matar Waldima ta tafi ta faɗa waɗansu amintattun bayanta waɗanda ba sa saɓa mata balle su tona asirinta. Ta nuna musu wani wuri, ta ce su yi ta haƙa wurin daidai yadda mutum zai shiga, har su kai daidai inda ramin da Iliya yake su bisa. Suka shiga haƙa rami suka ƙare. Ta shiga wurin Iliya tana kuka ta gaishe shi. Iliya ya rarrashe ta ya ce ta bar kuka, wannan duk babu komai. Ya bayyana mata da bai yadda ba in duk duniya za ta taru ba mai iya kawo shi nan. Har ya ce na zo wannan wuri saboda dalili biyu. Na farko saboda mutanen nan da aka turo su sun roƙe ni, na ji tausayinsu, kada fushin sarki ya shafe su ya kashe su. Na biyu kuwa na yi tunani tun ran da Allah ya haɗa ni da Waldima ban taɓa tunawa ko a raina in cuce shi ba. Na kuma dubi irin alherin da ya shiga tsakaninmu, amma ya ce ya min haka. Su ne abubuwan da suka sa har na haƙura na zuwa wannan wuri. Sarauniya ta ce ba komai, kullum zan kawo maka abinci da abin sha da kaina. Akwai ranar da Waldima zai neme ka, zai yi kuka da hawaye don rashin ka, ba kwa da daɗewa ba. Suka yi ban kwana ta tafi gida. Daga ran na a kullum da daddare sai ta kawo masa abinci da abin sha irin wanda ko Waldima ma baya cin irinsu. Ta kuma kai masa shimfiɗu da gado da dukkan abubuwan sha'awa. To sarki Waldima yana da wani abokin gaba, sarkin wani gari mai ƙarfi wanda ya fi shi mayaƙa. Kwaran bayan kamar wata uku da rufe Iliya, sai sarkin na ya aiko Waldima da manzo cewa gashi nan tafe. Ya shirya ko da ƙarfin hatsi ko da yawan mayaƙa, kai ko sama da ƙasa za su haɗu, sai ya kama Waldima da hannunsa. Zai kuwashe gidansa, ya kame ahalinsa duka, ya ƙone garin, a dai sauran maganganu iri-iri baƙaƙe marasa daɗi. Waldima ya shiga gida ya kira sarauniya ya faɗa mata duk abin da ake ciki. Bata nuna masa kamar Iliya na da rai ba, ta ce to ya kenan? Kaga da Iliya na nan da sauƙi. Waldima ya ƙara ruɗewa, ya rasa inda zai sa kansa, abinci ma ya gagare shi ci. Da dare ya shiga ɗakin sa ya lamo ya kasa barci. Can tsakar dare ya tashi ya zauna ya ta rusa kuka. Da sarauniya ta je ta shiga wajensa ta ce ba kuka za ka yi ba, kamata ya ka aika wurin da aka rufe Iliya, wataƙila har yanzu bai mutu ba, ka sa a rarraso shi, ƙila ya haƙura ya taimake ka. Sarki ya dube ta da fushi ya ce ki tashi ki bani wuri, in ba sakarcin ku na mata ba, kin taɓa ganin an rufe mutum cikin rami wata uku ba ci ba sha ba iska, sa'an nan ki ce a same shi da rai? Ta ce Waldima, ka sani fa Iliya ba kamar sauran mutane yake ba, kai dai aika a gani. Da kyar dai ta ciwo kansa ya tashi da kansa tare da ita suka tafi aka tone ramin. Sai ga Iliya kwance lafiyarsa ƙalau, ya yi ƙiba ya huta mulmul da shi, ga kuma abinci iri-iri a aje.
Waldima ya cika da mamaki, ya durƙusa ya nemi gafara wurin Iliya, ya faɗa masa duk irin abin da ya gudana. Saboda alherin sarauniyar nan sai Iliya ya gafarci Waldima, suka ɗunguma sai gidan sarki. Gari kuma ya ruɗe da murna, Iliya ya komo. Sarki ya tara mutane fiye da yadda ya taɓa yi, aka shirya gagarumar dina, aka yi shagali. Da aka kusa ƙarewa, sarki ya tashi yawa Iliya godiya gaban mutane, ya kuma bayyana musu yadda abin ya faru har ya sa aka rufe Iliya. Mutane kowa ya miƙe ya gaida Iliya, shi kuma zuwa can ya tashi ya godiya. Sa'an nan ya ɗauki alƙawari zai yi yaƙi sosai ya taimaki Waldima da mutanensa. Sa'an nan kowa ya tafi gida cike da murna. Kowa kuma ya tashi ya tafi sai na ta murna. Can da tsakar dare sai Iliya ya ji ana gugar ɗakinsa. Da ya fita ya duba sai ya ga ashe dokinsa ne Kwalele. Iliya ya duka gabansa yana shafa shi yana kuka don murna, shi kuma dokin yana kuka. Ya kama shi ya ɗaure. Can da ƙafa ta ɗauke sarai, kowa ya shiga gidansa, sai Waldima ya zo wurin Iliya ya sake roƙonsa gafara. Ya kuma faɗa masa duk abin da sarkin na abokin gabansa ya aiko masa da sauran kwanakin da suka rage kafin ya kawo hari ya kewaye garin. Tun a lokacin zuciyar Iliya ta yaƙi ta motsa. Ya ce Waldima yana so gobe a tara masa jarumai kamar 10. Gari na wayewa Waldima ya zaɓo mutane 10 ya ba Iliya. Saboda ɗoki da kagara, Iliya bai bari har lokacin zuwa abokan gaban ma yayi ba, da shi da mutanen nan 10 suka fita bayan gari suka yi sansani. Kashe gari tun da asuba su Iliya suka wayi gari duk kusa da su abokan gaba ne, sun kakkafa tanti ko ina. Ga dawakai ɗaɗɗaure kamar fari, mutane bila haddin sun yi sansani suna huta. Kafin gari ya waye su kama faɗa. Tantin sarkin yana tsaka an kewaye shi, sai mutuwa kaɗai ke iya isa wurinsa, ba za a taɓa ta ba, ita koma don ba a ganin ta ne. Iliya ya harzuka, zuciyarsa ta cika da fushi, dokinsa kuma haka. Ya tara mutanensa ya ce wa zan aika wurin sarkin abokan gaba ya faɗa masa maza bisa kansa. Ga Iliya nan da kansa tafa yanzu. Sai wani jarumi, wai shi jarmai daga cikin jaruman, ya ce shi zai tafi. Ya kama dokinsa ya hau, ya tunkari abokan gaba. Tun daga nesa da suka hango shi tafe, sai mutanen wajen su 30 suka tasan masa, daga mai takobi sai mai mashi. Amma bai fasa ba har suka gamu. Ba su tsaya tambayar komai ba, sai suka hau masa da sara da suka. Da ba domin yana da silke ba, da sai a yi bashi. Da ya tuna da abin da mutane suka faɗa, sarkin yawa fa ya fi sarkin ƙarfi, sai ya juya ya saka wa dokinsa linzami. Kafin a yi haka ya ba su kura. Suka gaji da binsa, suka koma suka faɗa sarkinsu. Jarmai kuma ya isa wurin Iliya yana haki, ya kwashe duk labarin shirinsu ya faɗa masa. Iliya ya tashi da fushi, ya gyara ɗamara, ya ƙara jan majayin sirdi, ya rataye takobinsa da mashi, ya saba kulkinsa ya hau Kwalele. Amma kafin su soma tafiya sai Kwalele ce, shugabana Iliya, ka yi haƙuri da tafiyan nan a yanzu. Ka yi yaƙe-yaƙe da yawa, duka kai ne kake cin nasara, amma a yau na ga babu sa'a sosai, riban mu kaɗan ce, sai dai kuma abin da maɗaukakin sarki ya yi. Na ga abokan gaba sun haƙa rami guda 3 domin ka, na tabbata zan iya haye rami na farko da na biyu, amma ba zan iya haye na uku ba. Ina roƙonka ka yi haƙuri sai gobe. Iliya ya ƙara fusata da zancen Kwalele, zaro bulala ya buge shi, ya ce su tafi haka, komai za su yi da shi su yi. Kwalele ya kama hanya yana ta sauri, amma duk Iliya ya rena saurin saboda ƙosa ya gamu da abokan gaba. Yayi kamar ya sauka ya ruga da gudu da ƙafafunsa. Ya dai iske su a ƙagare, suka koyi masa ca, suka kama yaƙi, suna bugu yana bugu. Bai ankara ba sai gashi cikin rami. Abokan gaba suka ƙara ɓarkowa suka rufe shi da duka da sara. Kwalele dai ya samu ya miƙe, Iliya ya ci gaba da yaƙi. Mutum ɗaya tamkar dubu, duk inda Iliya ya sa gaba sai kai ta ganin mazaje na ta zuba.
Da kyar da jibin goshi Kwalele ya samu ya fita daga rami na biyu. Iliya dai ya tasarwa tantin sarki haikan. Barade kuwa suka ce wane shi? Suka yi ta ɓarkowa suna rufan masa. Wuri da ya murtuke, ƙura ta sama, ba ka ganin kowa sai ƙara takubba, kas kakas ces, ana suka da masu. Iliya dai sai ƙara matsawa yake inda sarki ke zaune. Duk inda ya jefa takobinsa sai kaga kawuna suna zuba kamar taɓo. Abinka da sarkin yawa, da ya kashe waɗannan sai waɗansu su taso daban hutattu, amma da ya yi gaza sai su ta zuba ƙasa. Iliya dai bai ankara ba sai gashi cikin wani rami babba. Nan da na abokan gaba suka yo ca kamar su dubu, duk baki ɗaya suka kunduma cikin ramin nan suka rufa masa. Suna duka yana duka har suka yi masa, suka kukunce shi suka kai wa sarkinsu. Sarkin ya tsaya kurum yana duban Iliya yana mamakin irin ƙarfinsa. Kafin sarki ya magana sai wani cikin fadawa ya farja ce, kai Iliya, ladab gaban sarkin duniya. Duk aka yi gaisuwa. Suka dai cika shi da hayaniya, ya yi shiru bai tanka ba. Daga nan sai sarkin ya ce a kwance Iliya a kawo masa takobinsa. Ya ja Iliya har kan shimfiɗarsa suka zauna tare. Sa'an nan ya ce masa, abin da nake so da kai Iliya shine ka yadda ka zauna wurina, ni kuwa zan baka duk irin abin da kake buƙata a duniya, har ma zan aura maka 'yata. Zan kuma baka yankin ƙasa guda, ka kuma yi alkawari ba za ka ƙara taimakon Waldima. In kuwa ka ƙi duk waɗannan abubuwa da na roƙe ka, zan kashe ka nan take. Iliya ya dubi sarkin ya ce, kai karen sarakuna, annamimi, matuƙar ina numfashi kuma ina tare da takobin nan nawa, duk namiji wanda mace ta haifa ina bisa kansa, babu wani abu tsakanina da kai sai yaƙi. An umarce ni in yi yaƙi, in tsare manyan masallatan ƙasar nan, in ƙarfafa addini. Saboda kafiri maridi kamar ka ba zan karkata zuciyata ga aikin kafirci ba. Zan ku taimaki Waldima matuƙar raina. Daga nan sai Iliya ya ji wata murya daga sama ta ce, Iliya ɗan mai ƙarfi, daga hannuwanka sama, za ka samu taimako daga maɗaukakin sarki. Iliya ya zumbur ya miƙe daga hannuwa sama, sai ya ji wani sabon ƙarfi da jarumta sun shiga masa. Ƙarfinsa ya ƙaru da ƙarin wajen jarumi 50. Kafin mutane su farga, Iliya ya wuf ya tiƙa sarkin nan dundu tin, nan take bashi matacce. Sa'an da ya juya ga sauran barade ya yi ta sara har takobinsa ya dakushe. Ya kama wani ƙato daga cikinsu ya riƙe ƙafafunsa ya yi ta dukan sauran da shi. Mutane suka yi ta faɗuwa kamar ana kakkaɓar ganye, inda duk ka duba sai gawa fululu. Suna cikin buga buga har Iliya ya kai wurin da ƙahonsa ya faɗi. Ya ɗauka ya busa. Kafin a jima sai ga Kwalele ya kawo wurinsa a guje, ya kama ya hau. A lokacin nan ko abokan gaba sun yi sauƙi, sai ya hanga wajen da ƴan uwansa suke, ya hange su suna zazzaune suna hutawa. Sai ya zaro wata kibiya ya ɗana, ya auni babban su sosai, ya kwasa kan masa. Kibiyar ta tafi sosai har ta kai gare su, ta samu wanda aka auna a ƙirji, amma ba ta yi masa rauni ba. Da jarumin nan ya ga haka sai ya fahimta lalle Iliya ne yake buƙatar su. Nan da na ya tara dukkan mayaƙa ya faɗa musu, suka ɗaura siddi, suka fita a sakwane sai wurinsa. Da zuwa ba su tsaya wata wata ba, sai suka faɗa abokan gaba da bugu, suka buga suka buga har suka ci ƙarfinsu, suka kore su fata-fata. Duk jaruman nan banda Iliya suka yi ta kwasa ganima. Bayan sun ƙare komai sun zauna suna hutawa. Jarumai kuma kowanne sai taɗin bajintar da yayi yake yi, har suka riƙa cewa wai ko cikin samaniya ake yaƙi su sa iya yi. Sun ku tabbata za su ci nasara. Iliya dai bai ce ƙala ba, don ya sani ba ƙarfinsu ko dabararsu ta ba su ba wannan nasara ba, ikon Allah ne. Allah sarkin saraki. Kafin su Iliya su tashi daga inda suke hutawa, sai suka ga duk ɗaukacin abokan gaban da aka kashe da waɗanda aka yi wa rauni da waɗanda suka gudu sun tashi tangaran. A maimakon ma kowanne mutum guda ya mutu da ya mutu ya tashi, sai uku su tashi maimakonsa. Jaruman nan suka tashi suka sake faɗa abokan gaba da yaƙi. Iliya kuwa da ya ga haka sai.
Sai ya ƙi shiga cikin mayaƙan nan don ya san wannan yaƙin ba halal ba ne. Maɗaukakin sarki ne ya tasamma nuna musu lallai fankama da alfahari ba a bari ba ce. Ko da yake ran Iliya ɓace yake saboda ganin 'yan uwansa suna yaƙi, shi ko yana kallo. Amma sanin yaƙin ba na gaskiya ba ne, bai ce kanzil ba, bai ku nuna niyyar taimako ba. Suka yi ta yaƙi har aka kashe dukkan jaruman Waldima sarai. Daga nan Iliya ya taka ya hau ya nufi wajen waɗansu manyan tsaunuka waɗanda ba wanda ya taɓa zuwa wurinsu. Ya samu wani dutse mai faɗi ya hau ya zauna, ya rungume takobinsa. Kwalele kuma ya koma daga bayansa, ya cire kansa sama yana kuka da hawaye kamar mutum. Iliya ya dube shi, hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta ɓaci. Ya tuna irin abubuwan da suka gudana gare shi tun yana ƙarami har zuwa yanzu, amma daga ƙarshe ya kasa daurewa, sai ya ɓarke da kuka. Zuwa can da hankalin Iliya ya dawo ya nutsu, ya tuna shi yanzu ba yaro ba ne, tunda har ga furfura ta cika masa fuska. Ya tuna Allah shi ke da ikon komai, sai ya roƙo Allah ya mayar da shi da dokinsa duk dutse. Allah maji roƙo. Nan da nan aka amshi roƙonsa, aka nufe shi da yin tunani mai zurfi har ya manta da abin da yake ciki. Kafin hankalinsa ya dawo, aka mai da su duk duwatsu. Wannan shine ƙarshen Iliya. Yanzu haka idan ka tafi wurin za ka ga dutse da siffar mutum a zaune ga doki a tsaye a bayansa. Har ku Iliya ya bar duniya, ba wanda ya taɓa hawa dokinsa, ba ko wanda ya taɓa riƙe takobinsa. Shi yasa yakan riƙa yi wa dokin kirari sa'ad da yake da rai: "Kwalela dokin Iliya, bani sai da kai, bani ba da."